Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Kin Cuce Ni, mallakar Ummi Yasmin. Ko dai kar ku manta, ku ci gaba da yi mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika, subscribe ɗinku, sai ku danna alamar ƙararrawa, shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kin Cuce Ni, babi na 7. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. An ɗaura aure tare da shaidar dubbin jama'a, Ilham ta zama matar Aryan. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Gabansa ne ya faɗi, ko yaya zai yi da Fatisat? Tabbas akwai aiki a gabansa. Tashi ya nufi gun malam, murmushi malam ya saka mai, ya dafa shi ya ce masa, "Wallahi Aryan, ka yi abin da ya dace, Allah ya maka albarka." A hankali Aryan ya motsa labbansa ya kalli malam, kana ya ce, "Amin." Malam Adamu fitowa ya daga masallaci yana saba babbar rigarsa, ko ganin gabansa baya yi ya shiga gidansa. Kai tsaye ɗakin Inna Salamatu ya nufa, ya dinga fito da kayanta yana cilli da su. Cikin sauri Maryam ta fito daga ɗaki ta ce masa, "A'a, Malam, lafiya?" Ɗagowa ya galla mata harara yana huci, ya buɗe baki cikin ɓacin rai ya ce mata, "Wato Maryam, tunda nake ba a taɓa muzanta ni irin yau ba wallahi. Wallahi dukkanku ne kuka jaza min ‘'yan kaza-kazar uba babbakakku." Riƙe haɓa ta ta zaro idanuwa, abin da Malam Azimu ne sai ta ja gefe. Hansatu ce ta shigo daga ƙofar gida ta riƙe kwankwaso ta kalle shi ta ce, "Malam, me isa ka bari wannan shegen yaron ya auri yarinyar nan?" Idanuwansa da ya ja ya ɗago ya zuba mata, ya dalla mata harara, kana ya ce mata, "Ki Hansatu, ki iya bakinki. Na tara mutane za a ɗaura aure, shine wannan shegen tsohon ya ce wai mai ya ce. Yanzu ma na san wasu abokanan nawa ma na san sun daina yadda da ni. Shine saboda ke shegiya ce har kina da bakin faɗar hakan ko? Saboda baki aka muzanta ba. Matsa min daga gani ko in sheme ki mai idanuwa tamkar na mujiya." Dole ne ta koma a sako sabon aiki, ta lura yayi sanyi. Cikin kissa Maryamu ta yi ƙasa da muryar ta kana ta ce, "Haba malam, ka nutsu mana mu baka shawara man. Me zai hana ka ka yadda ka bada ita a kai ta gidan? Kaga sai mu ta azabtar da ita a gidan nan har ta gaji ta gudu, kaga shikenan ta ɓata. Babu maganar a ƙara danganta ka da mayya. Daga nan kuma sai ka kori Salamatu, tunda dai dama ba wani amfani take maka ba." Shiru Malam Adamu yana auna zancen nata. In kuwa haka ne ba tana asibiti ba, to zai faɗa wa Salamatu lalle ta dawo da ita gidan nan kafin a kai ta gidan mijin nata. Gyara tsayuwarsa ya kalle ta kana ya ce, "Shi yasa nake son ku. Haka za a yi, ina Musa ya zo ya maida mata da kayanta ɗaki." Cikin sauri Hansatu ta kalle shi kana ta ce masa ya ɗauki Iliya ya raka shi wani waje. Kai Malam Adamu ya jinjina ya sa ƙafa ya fita. Shewa matan suka saki suna tafawa har da buɗa. A gajiye ta shigo gidan, ko daidaita fakin ɗinta ba ba ta fito, ba za ka taɓa cewa matar aure ba ce. Fitar gawun ce a jikinta, rabin ƙirjinta duk a waje suke. Wasu yara ne 'yan shekara 12 suka fito daga cikin motar. Sai bebi da ta buɗe motar ita ma ta fito. Tsawa ta daka wa yaran suka tusa ƙeyarsu gaba har cikin gida. Ko farantin gyaɗarsu ba su ba su damar ɗauka ba, yana cikin mota. Cikin gajiya ta yadda mini vel ɗinta akan luxury sofa. Zama ta ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Baby ma zama ta ta tankaɗe yaran tamkar za su faɗi. Sai kuma Allah ya rufe asiri ba su faɗi ba. Tsugunawa suka yi suna ta kuka suna roƙon su. Tsawa baby ta daka musu ta kalle su kana ta ce musu, "Wallahi in ba ku yi min shiru ba sai na yanka ku banzaye kawai. Banzayen iyayen naku suna son ku suka banzatar da ku shegu. Ai mu ne maganin iyayen naku." Tsiti yaran suka yi suna ta zazzara idanuwa. Fatisa ce ta gyara zamanta ta kalle ta kana ta ce, "Baby, ya za mu yi da su ne? Honi ya ce min ya dawo." Shiru baby ta tana tunani, sannan ta kalle ta kana ta ce mata, "Ɗakin saukar baƙi mana ko?" Tafawa suka yi har da shewa. Ni kuwa mamaki ya kama ni, to me za su yi da waɗannan ƙananan yaran? Yaran takurewa suka yi guri ɗaya. Baby tashi ta ta cire rigarta ta koma daga ita sai bara sai tirikwatan wando da ta cire. Kayan da ta cire ta kwashe ta kai su sama. Wanka ta daga ita sai tawul ta fito, har yanzu Fatisa na nan tana daddanna waya. "Hi sweetheart. Sweetheart, har kin gama? Kwashe min waɗannan sannan kuma ki cire musu kayan. Kar kuma in ga wani abu, na san halinki." Dariya baby ta ta kalle ta kana ta ce, "An gama oga." Kai Fatisar ta kawar tana jan ajiyar zuciya. Yau gaban ta faɗuwa yake yi, wallahi ta rasa dalili. Ita fa in ba dole ba me zai haɗa ta da wani namiji? Namiji ma irin Aryan mabukaci.
Shi bai ki a kwana a yini ana abu ɗaya ba. Kuɗinsa ne kawai yake cetarsa, amma da tuni ta gama da shi ta rufe babinsa. Wayar ta ce ta ringing, da sauri ta ɗauka, ganin mai kiran ta ɗaga ta ce, "Hello Mamsi." Cikin fusata daga can ɓangaren ta ce mata, "Don uwarki tun yaushe nake kiran ki sai yanzu ga damar ɗagawa?" Cikin nuna halin ko in kula Fatisar ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ina tare da baby ne, shi yasa ban ɗauka ba." Ko me ta tuna? Sai na ji ta sauke muryar ta ƙasa ƙasa kana ta ce, "Yawa ya albarka. Dama miliyan 1 nake da buƙata nan da sati ɗaya." Lamshe ido Fatisar ce tana daɗa kwanciya akan kujera sannan ta ce, "Mommy, ba ni da shi fa." A hargitse Mommy ta ce mata, "Don ubanki gun boka zani. Na lura aikin nan kamar yana son ya kunce. Kullum waɗannan gumakan suna ƙoƙarin juyowa. Kuma kin san in suka jiyo kashinmu sai ya bushe har Hajiya sai malam ya sake ta." Okay kawai Fatisar ta ce ta kashe wayar. Tashi ce ta bar falon. Ita kuwa baby riƙo yaran nan ta fara tafiya da su, jikinsu yana rawa. Da ke gidan mai girma ne, sai da ta yi tafiya mai nisa tukuna ta shiga da su wani part. Mai da numfashi ta fara yi tamkar ta yi tsere. Komawa ta ta rufe ƙofar, wasu lambobi ta daddanna, sai bangon ya koma ya haɗe da ɗan uwansa babu alamar ƙofa. Cikin tsawa ta kalle su kana ta ce, "Wallahi duk abin da na sa ku in ba ku yi ba sai na yi gunduwa gunduwa da naman ku." Cikin kuka da rawar jiki suka haɗa baki suka ce, "To za mu yi." Dariya ta kana ta kalle su ta ce musu, "Good girls. Ke zo nan." Cikin rawar jiki yarinyar ta zo ta tsuguna kana ta ce mata, "Hajiya, gani." Damƙo ta ta tasa ƙeyar ta zuwa wani ɗaki ta kullo cikin tsawa ta ce ta cire kayanta. Jikinta na rawa ta cire. Zama ta a kan stool ta saita kyamara ɗinta. Face mask ta saka kana ta ɗaure wa yarinyar nan idanuwa. Wasa ta fara yi da sassan jikin yarinyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shirya zuri'ar mu. Sai da ta kawo sannan ta daina. Saving bidiyo ɗin ta yi tukunna kana ta tura waɗanda suka saka ta. Ai kuwa ko minti 5 ba ta yi ba sai gashi sun biya ta da dollars. Shewa ta ta mai da wayar ta ta ɗauki wani irin ruwa da ke fitowa a gaban yarinyar nan. Abin tausayi. Buɗe mata ido ta yi, takurewa yarinyar ta yi. Ita kuwa baby fitowa ta tana dariya, ko ta kan wannan yarinyar bata bi ba ta fita. Shigar ta ɗaki kenan motar Aryan ta shigo cikin gidan. A fusace ya shiga da motar tamfatsetsen gidan wanda daga gani ka san ba ƙananan kuɗi aka narka wurin tashin shi ba. Tsabar yadda zuciyarsa ke tafasa ko gama daidaita fakin bai ba, kuma a tsakiyar compound na gidan ya faka motar. Fitowa yana saba babban riga ya fara tafiya kamar zai kifa iska ta ƙasa da shi. Domin ba shi da jiki sam, irin mutanen nan ne ‘yan fiƙil sai bala'i. Yana kwala mata kira ya ƙarasa shiga cikin falon ko ganin gabansa baya yi. "Ke Halima, Halima, kina ina ne? Baki da hankali ko? To wallahi yau zan nuna miki nawa rashin hankalin ya ninka naki." Tsayawa ya cik yana kallon ta tana tsaye daga can gefe saitin window, ta harɗa hannayenta ta baya tana kallon waje kamar mai ƙirga adadin abubuwan da ke wajen. "Au, dama kina ji na kika bar ni ina ta faman kwala miki kira tsabar baki da ta ido?" Sai a lokacin ta jiyo ni kuma na ƙare mata kallo. Kyakkyawar matashiyar dattijuwar mace ce da ba za ta haura shekara 45 zuwa 50 ba. Sai dai jin daɗi da hutu ya ɓoye adadin shekarun nata. Domin idan ka ganta sai ka rantse ba ta fi shekara 35 ba. Kai da ka ganta ka san irin matan nan ne da ba sa barin ko ta kwana. Tsayayyar mace ce mai kamar maza da zuciyar dutse. Alhaji Sale Turaki Turba, menene haka zaka zo kana tayar min da jijiyoyin wuya? A tunaninka tsoron ka zan ji ko menene? Ka kasa aikata komai bayan kana gani mun yi sake ɗan zaki ya girma. Shi yasa na yunƙura da kaina domin na lura kai ba za ka iya komai a kansa ba. Shiru yana zama a kan sufar da ke falon yana faman zara na mujiya. Kallonta ya sake yi kana ya ce mata, "To ki haka ake yi, baki sanar da ni ba kawai sai ki tura a far masa? Idan ya mutu fa? Ko kin manta wane ne shi ɗin? Yana daga cikin ahalin Turaki Turba." Kwashewa ta da dariya irin na ko a jikinta ɗin nan sannan ta kalle shi ta gimtsa fuskarta ta ce masa, "Amma wallahi ka bani dariya kam. Kai ne kake tsoron kisan kai bayan ba yanzu aka fara ba. Ko dai ka manta ne kai ne ka kashe uban yaron? To ban ga abin tsoro ba akan kashe ɗan bayan an kawar da ubansa da daɗewa." Kallonta kawai yake bai ce komai ba domin a halin yanzu Halima ta fara bashi tsoro. "Look Yaya Sale, ka sani kawar da Aryan Abdulyassar Turaki Turba shine tsanin da za mu taka domin isa ga dukiyar Abdulyassar. Saboda son mallakar ta muka aikata komai, ko ka manta ne?"
Gyara zaman sai ya kalle ta jiki a sanye, kana ya ce mata, "To yanzu me kike nufi? Kuma menene za mu yi zuwa gaba?" Juyawa ta ta zuba hannunta a baya, sannan ta kalli window ta ce masa, "Zan faɗa maka komai." Sallama ɗauke a bakinsa ƙasa-ƙasa ya shigo falon, ga baki ɗaya a gajiye yake, yana daddanna waya ya shigo. Hankali tashe Fatisar da ke zaune a hakimce ta miƙe tana binsa da kallon mamaki. Wato yaushe ya shigo? Cikin rawar murya ta kalle shi ta ce, "Masoyi, kai kai kai, yaushe ne ka zo? Ban ji ƙarar shigowar motar ka ba." Kallon da ya so ya fahimci wani abu, amma da yake baya cikin nutsuwa sai ya kalle ta a taƙaice ya ce mata, "Ba matsalar ki ba ne." Ya faɗa yana nufar hanyar bedroom ɗinta. Wani irin wawan birki Baby da ta fito daga bedroom ta ja tana ɓuya a bayan labule, hankali ta ce. Da sauri Fatisar ta sha gaban sarƙe da ƙugu za ta yi masifa. Ko me ta tuna? Sai kuma ta sassauta muryarta ta kalle shi ta ce masa, "Haba mana masoyi, kai haƙuri, na san ka yi fushi ka dawo bana nan. Dama Mamsi ce ba ta jin daɗi, shi yasa na je. Yanzu haka ma wanka zan yi na koma." A natse ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba, ya jinjina mata kai tare da nufar hanyar part nasa domin mantawa ya nufi nata. Ajiyar zuciya suka sauke a tare ita da Baby suka shige ɗaki. "Sweetheart, bari na gudu kafin wannan muskilin mijin naki ya fito ya same ni." Baby ta faɗa tana mata sallama ta fice daga gidan baki ɗaya a motar ta. Shi ko Aryan yana shiga part ɗinsa kai tsaye ban ɗaki ya nufa, ya ɗauki tsawon mintuna 10 yana wanka. Sannan ya fito ƙugunsa ɗaure da tawul fari. Yanayin yadda yake tafiya ma da ka gani ka san baya cikin walwala. Tunaninsa bai wuce akan hatsarin da ya kusa yi a hanyarsa ta dawowa yanzu ba. Dan ma Allah ya kare ne. Gefe guda kuma ya rasa me yasa baya baƙin ciki na auren Ilham da yayi. Haka ma baya farin ciki, shi dai gashi nan gashi nan. Kawai dai kadaran kada ham ko babu komai. Ai Inna Salamatu ta cancanci da ya auri diyarta. Da tunani kala-kala a zuciyarsa ya shirya cikin ƙananan kaya, t-shirt red color and trouser jeans black. Bayan ya gama ne ya fito ya nufi part ɗin Fatisat. Zaune ya same ta a saman sofa tana waya, da shigarsa ta katse ta kalle sa. Washe bakinta ta yi sannan ta ce masa, "Masoyi, ka dawo? Bar na kawo maka abinci ko?" Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Kallon da ya yi a kaikaice sannan ya ce mata, "No. Dawo, akwai magana da nake so za mu yi da ke." Jin abin da ya faɗa ne ya sa ta dawo ta zauna tana sauraron me yake tafe da shi ɗin. Gefe guda kuma ji take gabanta yana faɗuwa. Bayan ya zauna ne ya gyara zamansa ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya kalle ta ya ce mata, "Aure na yi a yau, ɗiyar momina na aura, wato Ilham." "Na'am, please menene kace? Kamar ban ji ba." Fatisar ta faɗa tana karkaɗa kunnenta. Sake maimaita mata abin da ya faɗa ya yi. Dariya Fatisar ta saki kamar dai bata yadda ɗin nan ba. Kallon shi ta sheƙeƙe tana dariyar ta ce masa, "Amma dai da wasa kake ko?" Shi ma kallon ta ya ɓata fuskar sa ya ce mata, "Na taɓa miki wasa ne? Da gaske nake, na ƙara aure, kuma a kowane lokaci amaryar za ta iya tarewa a gidan nan tare da ke." A mugun fusace Fatisar ta miƙe tsabar ɓacin rai da kishi bakinta har kumfa yake yi ta kalle shi ta ce masa, "Dakata Aryan, na lura so kake ka kashe ni da baƙin ciki. Fi sabilillahi shekarar mu nawa da auren da zaka zo kana faɗa min ka ƙara aure ko kunya babu? Kuma haka ake aure a rana guda? Na tsane ta amaryar. Kuma ka sani muddin ta zo wahala da azaba shine zai fitar da ita daga gidan nan." Da gudu ta shige bedroom ɗinta tare da banko ƙofar ta faɗa saman bed ɗinta tana sakin marayan kuka. Yayin da Aryan ya bi ta da kallo, ya san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Sai dai kuma yaya iya. Domin sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ko dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika, comment, liking, sharing isuwa group group ɗinku na WhatsApp shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko isuwa wannan shafi namu mai albarka, kai mana subscribe sai ka danna alamar ƙararrawar sadarwa. Da haka ne kaɗai za ka samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.